Ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku sauke bidiyo daga Facebook zuwa kan wayar ku, wato yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo daga Facebook zuwa kan wayarka. Wato wannan application ɗin yana da abin mamaki, ba wai Facebook kaɗai za ka iya ɗauko bidiyo ba, za ka iya ɗauko bidiyo a cikin irin su Instagram ko Twitter ko YouTube. Da farko dai za ka je Play Store, sai ka yi searching ɗin wani application ɗin, sunansa Blackboard. Za ka rubuta shi kamar haka, sai ka danna searching. Wannan shine application ɗin. Za ka yi install ɗinsa, wanda already ni na riga na install ɗinsa. Sai ka buɗe shi haka. Application akwai 'yan talluluka da zai dinga nuna maka, za ka dinga yin skipping ne. To da farko dai sai ka je sai ka koma cikin Facebook ɗinka, sai ka nemo bidiyon da kake so ka ɗauko. Sai ka nemo bidiyon da kake so ka ɗauko. Alal misali, ga wannan bidiyon, idan ina son ɗauko shi, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku daga ɓangaren hannun dama, ga su nan wajen. To su za ka danna. In ka danna su haka, sai ka zo can ƙasa, gashi nan an rubuta copy link, sai ka danna copy link ɗin nan. Ga link ɗin nan yayi copy, mun yi copy ɗin link ɗin. Sai ka koma cikin application ɗin na Blackboard, sai ka danna. Kamar yadda na faɗa, akwai ɗan talluka da zai dinga nuna maka, za ka dinga yin skipping, gashi nan daga sama. To nan tsakiya nan wajen za ka danna. Da ka yi copy ɗin link ɗin, kawai nan tsakiya za ka danna. Idan ka danna kamar haka, gashi nan ya rubuta "press wait". Gashi nan ya fara downloading ɗin. To kowane kalar application ma, misali kamar Instagram ko YouTube, kawai za ka yi copy ɗin link ɗin ne, sai ka zo cikin wani application ɗin, sai ka danna wannan tsakiya ɗin. Da fatan za ku danna subscribing na wannan tasha, sannan ku danna liking akan wannan bidiyo. Na gode.